Assalamu alaikum warahmatullah. Cikin tafiyan CNSP kenan, fi sabilillah, mutumin da ya kamata mu jinjina mashi cikin aiki bayan su General Salifou Mody, su General Tumba, wanda sun kama sosai, sun gyara ƙasa, suna kare, suna sa tsaro. Ya kamata mu jinjina ma Colonel Bilali Gambobo. Wane ne shi kenan wannan mutumin? Colonel Bilali Gambobo shine directeur na ONAHA. ONAHA shine ofishin Niger wanda yake kula da harkar noma da kiwo da harkar kasuwanci na dai tallafin duka abun da ya shafi noma da kiwo da sauransu. Wannan mutumin shekara ɗaya da ta huce aka ba shi nauyin Grand Irrigation. Grand Irrigation shine babban ban ruwa da ake yi wanda General Tchiani ya ɗauki alkawali tare da hukumar mu ta yanzu na cewa a Niger sai mun samu autosuffisance alimentaire, sai abinci ya zamanto na ɗan Niger, a cikin Niger ne ake yin shi. To da suka fara wannan program kin, aka fara shi daga wajejen Diffa, aka yi Dosso, aka yi Maradi, aka yi Zinder, yanzu har ana yin shi a Niamey, a Tawa da duka da Agadez da duka region namu na Niger. Abun yanzu da ya kai na cewa sun kai wani lokaci wanda sun yarda da kansu da Niger kinmu, insha Allahu abincinmu daga cikin ƙasanmu ne zan mu ci abincinmu da kanmu. Ba na ta tsaya ba. Matasa dubunnai ne za su samu aiki na cikin wannan abu. Ni abun da ya burge ni a wannan tafiyan ta ONAHA da ta ci wannan Colonel Bilal Gambobo. Sun gane da shi da abokan aikinsu wasu abubuwa wanda a da a Niger ko 'yan hukumar mu ba su gane su ba ne, ko 'yan siyasan mu ba su gane su ba ne, ko 'yan siyasan mu sun ƙi su yarda su gane su ne, ko an hana su ne, Allahu a'lam. Amma su yanzu nan sun san su wasu 'yan abubuwa. Na farko shine na cewa ƙasa ta Niger, a da sai a riƙa cewa ƙasar mu ta Niger akwai abun da ba mu iya shifkawa. Ba mu iya shifka alkama za a ce maka, ba mu iya shinkafa, ba mu iya shifka wasu pomme de terre, sai a wajen Agadez, sai a ina ne, sai wane ne da sauransu. Sai suka gane da cewa wannan duka ƙaryace-ƙaryace ne. Ƙasa in dai an kula da ita an gyara ta, za a shifka abun da aka ga dama a cikinta. Kawai ilimi ne yake buƙata, a san irin da za a sa, a san takin da za a sa, a san kulan da za a yi ma ƙasa. Ban da shi sai harkar ruwa. Mu mun saba da kawai noma muke a cikin damuna. Wata 3 na damuna a yi noman hatsi da masara da wake da gyaɗa, shikenan an ƙare. Noman rani sai can wasu wurare kaɗan kaɗan inda akwai ruwa. Yanzu sai suka gane da cewa a cikin duka Nijar akwai ruwa wanda in an kula ana iya yin tafki artificial wanda za a riƙa tattara ruwa don a ci gaba da noma duka shekara. Na ukun shi zancen matasa. Matasanmu kowa ya san da cewa gudu suke waje suna neman abinci, tunda cikin Nijar babu wasu aikin kirki, babu wasu sana'an kirki. Su sai suka gane da cewa idan suka buɗe ayakuna, musamman ma wurin noma da kiwo da sauransu nan, matasan da suke fita suna nema sun zamna a ƙasa cikin Nijar don su samu arzikinsu kuma su yi aikinsu a cikin ƙasa. Abubuwa da yawa wanda su ne asasin ci gaban ƙasa, wannan Colonel Gambobo da ma'aikatansu suka gane. Dole mu jinjina musu na ƙoƙarin nan da suke. Duka zancen tafiya, duka zancen tafiya a kowane ƙasa, a sa tsaro, a sa abinci. Kana da tsaro, cikinka a cike, hankalinka a kwance. Nan sai a zo a yi maganar ci gaba. To gaskiya muna jinjina ma ONAHA, muna jinjina ma directeur kin ONAHA, muna jinjina ma duka ma'aikatan da suka kama cikin wannan program na Grand Irrigation. Duka mai son kallon program na Grand Irrigation, musamman ma a Hausa, akwai page a nan cikin TikTok da suke kira Sahel 227. Sannan kuma a cikin Facebook akwai page ta musamman ta RTN wanda sun sabke interview da suka yi da shi wannan Colonel kin na duka program kin da suke na Grand Irrigation, na ban ruwa, na abinci. Ku je ku saurara, abu ne mai matuƙar muhimmanci don mu gani aikin da ƙoƙarin da wannan mutumin yake tare da yarda da aka bashi daga General Tchiani da hukuma. Allah ya ƙara kama ma wa'innan ma'aikatan wanda suna yi don Allah kuma don ci gaban ƙasa, ba kawai sun zauna a kujera ba kamar wasu mutane da wasu ministoci da yawa wanda baka ma san me suke ba. Allah ya sa duka Nijar kin mu zo mu samu ma'aikata irin Colonel Gambobo don mu ci gaba, don in dai an baka aiki kuma ka san aikin kuma ka riƙe amanan nan, to dole ne aikin yayi kyau. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.